Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Jam'iyyar APC ba za ta iya cin zaɓe ba a hannun waɗannan 'yan fasa-fasa mu sha ruwan ƙwai.
Ai ba wani maganar rikici, shugabanci uwa ɗaya uba ɗaya shine ƙarshen Injiniya Abba na Matazu.
Na je na gani da idona, na je na ga matasa da ya yaye.
Mai girma ciyaman, ka dubi Allah, ka yi haƙuri da duk wannan abin da aka yi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da aka yi duba kan batutuwan da ka zama tarraki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Majalisar Dattawa ta yi watsi da buƙatar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na roƙonsa da ya yi su sake yin gyara ga dokar zaɓe ta ƙasa wacce ake sa rai za ta iya kawo ƙarshen matsalolin zaɓe da aka shafe lokaci ana fuskanta. Haka zalika majalisar ta yi watsi da wani umarnin kotu kan batun gyaran dokar, inda shugaban majalisar ya ce kotu ba ta da hurumin hana su gabatar da aikinsu na doka, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su dama. Da sanyin safiyar yau ne shugaban majalisa Sanata Ahmad Lawan ya jagoranci tabbatar da waccan doka. Bayan da majalisar ta yi karatu na farko a Talata da ta gabata, a Laraban nan ne kuma ta yi karatu na biyu, inda daga nan majalisar ta tabbatar da dokar.
Those in favor that this bill be now read a second time, say aye. Those against say nay. And there were nays. And I said the nays had it.
Yana daga cikin abin da shugaban kasa ya buƙata cewa akwai wata sadara cewa duk wani mai riƙe da mukamin gwamnati dole ne ya ajiye mukaminsa kafin zaɓe domin kaucewa yin amfani da ikon gwamnati wajen biyan buƙatar kashin kai. Shugaba Buhari ya nemi su gyara wannan sadara kafin rattaba hannu. Da yawa daga masu sharhi dai na zargin gwamnonin ƙasar nan da haɗe kai guri guda tare da ganawa da shugaban ƙasa domin roƙarsa a cire wannan sadara da ka iya zamar musu barazana. Sai dai da yawa daga masana na kallon wannan a matsayin wata dambarwa da bai kamata a ce tun farko ana kace na ce a kanta ba, musamman ma da ake ganin wani tsagi ya shigo da son zuciya da suke neman amfani da wannan dama domin biyar buƙatar ƙashin kai. Ga dai Kwamar Ishaq Gandun Albasa wanda ya kalli wannan ta fuskar masana.
Wani abu da 'yan majalisu suka yi na kin sa hannu ko watsi da dokar da shugaban ƙasa ya kai musu na a gyara doka ta harkar zaɓe, abu ne wanda zaka ce sun yi rawar gani, kuma abu ne wanda dole ka yaba musu domin sun yi abin da za su taimaki al'ummar da suke mulka, sun yi abin da za su taimaki ita kanta dimokuraɗiyya. Domin inda a ce sun sa hannu, to akwai wasu abubuwa ko kuma wani koma baya da za a samu. Na farko, za a sami koma baya tun akan harkar ita zaɓen da za a yi, da yiwuwar cewa zaɓen shi ma sai ka ƙara masa lokacin da zaka gudanar da shi, ba za ka iya gudanar da shi a February ɗin da ka sa na 2023 ba. Abu na biyu, wanda yake kan madafin iko ko yake minista ko yake kwamishina ko kuma yake da wata kujera wadda aka bashi ta appointment, zai iya amfani da wannan kujerar tasa ya yi ƙoƙarin cewa sai ya zarce sakamakon damar da yake a wannan kujerar. Kin sa hannunsu kuma sai tabbatar maka da cewa duk wanda yake da wata kujera irin ta siyasa, in har yana so ya tsaya takara a jam'iyya, kowace irin jam'iyya, to dole ya bar wannan kujerar tasa ya zo ya mayar da hankali akan takarar da zai yi. Kuma dole ya zo kamar yanda wanda ba shi da kujera zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya ci zaɓe, shi ma dole haka zai yi wannan ƙoƙarin, babu wannan alfarma ta kujera. Kaga haka gyara ne ga ci gaban dimokuraɗiyya ta ƙasar nan, kuma hakan shi zai iya tabbatar maka ko zai iya baka nutsuwar cewa zaɓen za a iya kwatanta zaɓe na gaskiya ko sahihin zaɓe. Da yawa daga cikin waɗanda suke shiga cikin harkar zaɓen za su ga suna yin amfani da kujerunsu ne wajen ganin sun tabbatar da nasararsu. Inda a ce talaka ya samu wannan gata tun daga lokacin da 'yan majalisun nan suka samu dama zuwa wannan lokacin, da yanzu ba wannan zancen ake yi ba, da yanzu wasu abubuwa na ci gaba da sassauci da tun talaka ya same shi. Amma sakamakon bi da Ba da kai da zama 'yan anshin shata da zama 'yan tuwo na maina yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar wa talaka kunci da tsanani da damuwa da yake ciki a wannan dimokuraɗiyya, musamman a wannan zango da ya samu kansa na wannan shugabanci.
Kamar Ishaq Gandun Albasa kenan. Sai dai wannan na zuwa ne a gabar da dambarwa ke ci gaba da yamutsa hazo, musamman ma a tsakar gidan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, musamman ma kan batun nuna kwalamar takarar shugabancin ƙasa da zaura kujera lamba ɗaya ke ci gaba da nuna kawunan su, wanda wannan baya rasa nasaba da yawan yamutsi da ake samu kan shugabancin jam'iyyar. To sai dai wannan na zuwa ne a gabar da jam'iyyar APC ke shirin gudanar da taronta na koli a ranar 26 ga watan Maris, inda jam'iyyar a yau ta amince da tura shugabancin ta zuwa shiya-shiya, wato dai shugaban jam'iyyar zai fito ne daga arewa ta tsakiya kafin taro, sai kuma sakataren jam'iyya na ƙasa zuwa kudu maso yammacin ƙasar nan, ita kuma kudu maso gabashin ƙasar nan kuma za ta kawo mataimakin shugaban jam'iyyar, sai kuma kudu maso kudancin ƙasar nan zai samar da mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar. Babban batun dai da ya fi jan hankalin 'yan ƙasa shine ya batun mutumin da zai yi wa jam'iyyar takarar shugabancin ƙasa. Lokaci ne da kaɗai zai tabbatar da amsar wannan tambaya. To sai dai dangane da raɗe-raɗi da suka yawaita cewa mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo na da ƙudurin gadar waccan kujera lamba ɗaya. A wannan rana dai Osinbajo ta bakin mai magana da yawunsa Mr. Laolu Akande a lokacin da manema labarai ke tattaunawa da shi ya ce nan ba da jimawa ba Osinbajo zai bayyana matsayarsa kan wannan batu da kiraye-kiraye suka yawaita cewa ya fito takarar shugabancin wannan ƙasa. Akande ya ce yanzu mai gidan nasa ya mayar da kai ne wajen taimakawa shugaban ƙasa sauke nauyin da al'ummar wannan ƙasa suka ɗora musu. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tuni ƙungiyoyi da dama a jam'iyyar APC ke ƙara bayyana da nufin tallata manufofin jam'iyyar, musamman ma da suka gamsu cewa jam'iyyar ta sauke nauyin da aka ɗora mata. Honorable Abubakar Tanko Bala shine shugaban ƙungiyar nan ta G10, ya shigo domin bayyana manufar tafiyar ƙungiyar.
Manufar wannan ƙungiyoyi da muka haɗa na G10 manufa ce wadda take tafiya da manufofi na jam'iyyar APC da manufofi na kare mutuncin mai girma Khadimul Islam, mai girma da ta Abdullahi Umar Ganduje, wanda kowa ya sani a jihar Kano ana nan ana aiki, ana aiki, aiki birni da ƙauye. Kuma shi sa muka kafa wannan ƙungiya ta ci gaba da zakulo ayyukan Baba Ganduje da kuma tantance 'yan takarkari tun daga kan House of Assembly, House of Representatives, senatorial da kuma gwamna, domin a ɗauko wanda zai yi ra'ayi da na gwamna Ganduje. Sau ba ma son a zo a bar Kano a cikin wani yanayi, saboda ya zo daidai da ra'ayin wannan gwamnati ta APC mai albarka, gwamnatin Baba Ganduje da kuma shugabancin jam'iyya na ɗan sarki jikan sarki. Da haka shi yasa muka samar da shugabanci na mutum 10, wanda ina cikin ni ne shugaba, da kuma mataimakin shugaba Alhaji Ibrahim Umar Faruk, wanda aka fi sani da lakanin Golden Chair. Akwai sakatare na wannan tafiya, wato shine Alai Kamali Sarki, makogwaron ƙungiya Malam Awolu Dirman Iya. Muka ɗauko darakta na contact Alhaji Balaraba Jafaru Ja'i, wanda aka fi sani da Balaraba Jeji. Sannan muka ɗauko zaɓaɓɓure gwagwarmaya a matakin mata, wato Hajiya Mufida Mukutar. Kuma muka ɗauko darakta social media Shazalem Inuwa. Sannan muka ɗauko senatorial coordinators, Kano ta tsakiya muka ɗauko Honorable Sani Uba Kwaru, kuma Kano ta kudu muka ɗauko Honorable Nura MD Rano, a Kano North muka ɗauko Honorable Shafi'u Nasiru Tsanyawa. Shugabancin zai dire har ƙasa har mataki na local government. Kuma ita G10 ta man tana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da manufofin mai girma gwamna Khadimul Islam da kuma manufofi na jami'ar APC ƙarƙashin jagorancin mai girma ɗan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas.
Honorable Abubakar Tanko Bala kenan shugaban ƙungiyar G10. Ba wai ga jam'iyyar APC ba, su ma dai sauran jam'iyyu sun bazama domin fara jijjiga magoya baya kan tunkarar zaɓen 2023, wanda shi ma Aminu Muhammad Adam Gwale shigo da wani saƙo kan wani taro da jam'iyyar za ta gudanar.
Sako daga mai girma shugaban jam'iyyar PRP na jihar Kano, Injiniya Abba na Matazu. To ana kiran dukkan masu ruwa da tsaki da shugabannin mazaɓu da na ƙananan hukumomi na kowane ɓangaren, in Allah da a ranar 12 ga wata taro da za a gidan Mambayya na gana da juna. Kuma ka san da mai takai da PRP kai zaka kawo kanka, amma dai dan abin da za a sha da sauransu wannan iyayen jam'iyya za su yi, domin ita masalar jam'iyyar tunda ta siyasa kayan al'umma ne. Don haka ake kiran kowa da kowa a nan shugabanci na kowane ɓangare ma, tunda mun tabbata dukkan wanda ka gani ma a PRP yana son jam'iyyar ne.
Wala Allah sai mai sauraro ya mamaki ya ce ita jam'iyyar ba ta da jami'in yaɗa labarai ne ga misali sai Aminu Muhammad Adam.
Eh, ai magana jami'in Yaɗa labarai nasa daban, mu kuma a matsayin mu na dattawa a jam'iyya, kuma ai mu masu son ci gaba ne na jam'iyyar da sauransu. Su ma ai shi ya jami'in yaɗa labarai zaka ji sun sanar da jingle suna ta yi ai.
Amma hakan ba zai zama riga malam masallaci
ba? Ba ga malam masallaci bane, tunda ai haɗin kai muke nema kuma da tabbatar da jam'iyyar ta zama an ɗinke, domin jam'iyya ce ta al'umma, jam'iyya ce ta Kanawa, kuma jam'iyya ce ta yan arewa. Kowa ya san wannan jam'iyya fitacciyar jam'iyya ce, to wannan ne a dalili.
Me kuke hasashe wannan taro zai kunsa?
A hasashe daman na zaman haɗin kai ne da kuma tabbatarwa a zo a tafi uwa ɗaya uba ɗaya, domin mu zo mu ga mu tunkari halin da ƙasar take ciki. Shekara ta 2003 IANPP kowa ya sani duk kansilolin da waye da abin nan na PDP ne, amma kaga wannan bata hana su cin zaɓe ba. A ita jam'iyyar PRP ita ce jam'iyyar al'umma, jam'iyyar talakawa. Ai kaga shi yasa ma aka kira kowane ɓangaren. Ai kaga inda ba dan ta al'umma bace, ai kaga kawai kowa a gaban kansa zai yi.
Akwai rikice-rikice da ake ganin yana faruwa a tsakar gidan jam'iyyar, musamman na batun shugabanci. Ya za ku yi da wannan rikici?
A ai ba wani maganar rikici, shugabanci uwa ɗaya uba ɗaya shine ƙarƙashin injiniya Abba na Matazu, kuma duk sauran ɓangarorin ma, tunda mu ka san jam'iyyar akwai masu tsawatarwa. A to masu mulki ma kana ganin da PDP da APC za ga shugabanci ne da su da yawa, kuma duk inda ka ga
Na wayancan da suka fito suna bayyana kansu a matsayin shugabanni.
Eh, wannan kuma wani abu ne daban, amma dai ja'yan wannan taro ne na haɗin kai na tabbatar da uwa ɗaya uba ɗaya, wannan shine.
Aminu Muhammad Adam kenan, jagoran 'yan hamayya a nan jihar Kano. Sai dai shi kuwa a nasa ɓangaren Ilyasu Koki, wanda yake hadimi a gidan Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, ya shigo ne yana yaba salon wakilcin ƙaramar hukumar birni a zauren majalisar wakilai.
Duk mutumin da ya hana ba, saboda so ake a dawo da siyasa, kuma alhamdulillah mai girma shi a matsayinka na shugaban kwamitin tsaro a daɗa dagewa, wannan abubuwa da suke so su dawo a ji an yi maganin su. Kuma duk jihar Kano ko in ce duk Najeriya ba wanda yake aiki kamar sa. Ka duba ka ga mazaɓar shari'an da ake ayyuka na ci gaban al'umma. Kuma duk mutumin da yake ganin cewa an je an yi rantsuwa an rantsanin jam'iyya, al'umma jihar Kano ina daɗa kwantar da hankalinku ku ƙara haƙuri. Bidaya sai da na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za a dawo da G7 wannan jam'iyya ba dan komai ba. Jam'iyyar APC ba za ta iya cin zaɓe ba a hannun waɗannan 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai. Da izinin Allah shaura kaɗan kotu za ta yanke hukunci, za a dawo da muke ganin jam'iyyar APC za ta ci zaɓe a jihar Kano tsakanin jagorancin mai girma Sardaunan Kano, saboda waɗancan mutanen sun saba 'yan kabawa ma'aikata ba wanda ba ba ba. Yanzu ka dukan farashin ruwa da ake fama da shi a jihar. To G7 in ta kafa gwamnati a jihar Kano, don local government za mu saka musu kuɗaɗen su. Shi yake ga matasa kada wani ya amfani da ku domin ya cimma burinsa, domin a tada hankalin al'ummar DSS da jami'an tsaro. Ku saka ido akan ibar matasa da ake ana sa su abin da bai dace ba. Kuma kai a matsayinka na matashi, duk mutumin da ya ce zo ka yi wani abu da ba shi kenan ba, kakka da ka ce kawo ɗansa. Shi yasa muke yaba shi a ban Ibrahim Sharaɗa, wa'annan da ake gani ana cewa 'yan jagaliya mu a gwagwarmaya. Shi yasa shi a ɗebi sama da mutum 100 ya kai su domin a inganta rayuwa. A ka duba ga yadda ake koya yara sana'a, ke ba da ofa, ana tafiya ana samo wa mutane ayyuka na alkhairi. Wannan shine ci gaban jihar Kano. Kuma da izinin Allah shi a ban Ibrahim Sharaɗa, 'yan kasuwa sun ce mu gaya ma suna goyon bayan ka a dukkan mataki da kake nema a jihar Kano. Kuma da izinin Allah shi a ban Ibrahim Sharaɗa, sauro mai hana bacci, da izinin Allah za ka samu nasara duk da kake nema.
Sai dai fitar Ilyasu Koki ke da wuya muka jiyo Abdulrahman Tsoho garin Malam dan masani na wasu jawabai yayin da ƙungiyar Barau Youth Awareness Forum ƙarƙashin jagorancin Sani Dumus suka kai ziyarar gani da ido da kuma ƙara yaba wakilcin Sanata Barau Jibrin, musamman ma a ƙaramar hukumar garin Malam.
Mun taru a wannan guri don saboda wata manufofi na tafiya da na jam'iyya na Barau Jibrin, kuma an faɗi abubuwan da duka gidan nan kowa ya amince da cewa wannan mutum ne sahihi ko mutum ne nagari. To ina tabbatar muku da cewa dama mu mutanen jihar Kano, ina tabbatar muku da cewa wallahi wallahi sai dai mu wa Allah istighfari, dan saboda shugabanci da kuke ganin sa, da duk da aka ce an ba mutumin da yake zai muku azaba da shi, to wallahi sabo kuka yi yawa. Idan kuka zo kuna tuba, sai Allah ya fito muku da wani daga cikin bayansa. In ya tashi kuma zai fito muku da wani din daga cikin bayansa, sai ya dinga fito muku da irinsa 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 a sassa. Ina yi idan kuka duba duk mutane suke wa Barau hidima, ba wanda yake zuwa ba Barau ne yake nemo su yake ciya ku zo ku yi ba. Wani ma in ya je ma bai san ina zai gan shi ba. Amma Allah ne yake sanar da mutane su je su yi wa Barau hidima, saboda wannan bawa bawa ne na Allah na gari. Shi ne kake ganin duk ake wannan hidimar da mu da ku muke haɗuwa, ba ma damuwa abin da za mu ci, ba ma damuwa abin da za mu kashe, ba ma damuwa abin da za mu kashe na mota, ba ma damuwa. To wayannan abubuwan su ne Ruhin tafiya, saboda ina tabbatar muku da cewa muna yin makauniyar soyayya, ba mu haɗa ta da addu'a. To wannan mu dama muna haɗa da addu'a, kamar yadda muke mu ran da muke taro na jama'a da yawa.
Abdurrahman Tsoho garin Malam kenan. Shi ma dai Honorable Sani Dumas, shugaban ƙungiyar, yayi nasa jawabin.
Wannan gwagwarmaya da muke yi ta ganin cewa mai girma sanata, Allah ya sa muna da rabon da za mu amfanar da al'umma da dama. Ta dalilin mu a ce wani ya je Maka, wani ya je umara, wani ya samu aiki kaza, wani ya samu kaza. To muna roƙon Allah ya tabbatar da haka. Shi idan ya bashi nasara, mu ma Allah ya ba mu nasara a kansa. Abu na gaba shine, wallahi na yi farin ciki matuƙa da gaske da muka yi tsintuwa ta mutum biyu. Na farko dai muka yi tsintuwar shi kanshi Dan Masani. Sannan abu na gaba muka yi tsintuwar ita kanta Antibi. A muna jinjina muku sosai, watan shi yasa a yanzu kafin mu fara taro na gabatar da kiran waya domin a tabbatar an zauna. Kuma ko rantsewa ne na san ba zan kafara ba bi izin Allah ta'ala. A yanzu haka har an sanar da Barau ga halin da ake ciki a yanzu. A to ni abin da nake son na dan ƙara jan hankalin gida shine da Allah da Annabi mu ci gaba da jajircewa. Muna gwagwarmaya da lokacinmu da jikinmu da basiranmu da kuɗinmu da lafiyarmu don ganin cewa tafiyar nan ta kai ga nasara. Roƙon da nake, in Allah ya yarda, a dashi muke zuba, kuma da yardar Allah za a zo ranar ɗauka. Kuma ina da babban yaƙini, in Allah ya so ya yarda, ina saka rai matuƙa da gaske cewa wannan duka gwagwarmayar da ake za a amfani juna. Ita wannan ƙungiya da kuke ganin an yi ta, ba a yi ta ba sai da izinin Barau. Barau kuma ya ce a sa mata wannan suna. Kuma yanzu duk abin da muke yi a nan muna tashi, ni kaina zan tura masa direct, kuma za a gaya masa abubuwan da aka yi. Abin da nake roƙon ku shine, wallahi ba komai ne ya tara al'umman nan ba, biyayya ce. In babu biyayya, su kuma jagororin in babu kyautatawa, ba za a bi su. So na yarda cewa lalle Dan Masani mutumin kirki ne, kuma hakika uba ne wanda yake ya kamata a sashi.
Honorable Sani Dumus kenan, shugaban ƙungiyar nan ta Barau Youth Awareness Forum. Idan shirin namu ya leka karamar hukumar Kumbotso kuwa, mun jiyo Hajiya Hannatu No Shekin na yaba shugaban ƙungiyar masu gyaran famfo na jihar Kano bisa koyar da mata da matasa aikin yi.
Ina kira ga mai girma gwamna, ina kira ga Murtala Sule Garo, ku kula da irin mutanen nan. Shine ciyaman na masu gyaran famfo Anas Hashin, wanda yake koya matasa sana'a, wanda yake koya mata sana'a na gyaran famfo, wanda yake yaƙi da shaye-shaye na matasa saboda su samu aikin yi. Irin waɗannan muke so ku ja a jikinsu, ku tallafa musu.
Mai sauraro ba zai ce anya akwai wata buƙata wala Allah da nan gaba kaɗan za a bujuro da ita ba kuwa?
Babu wani buƙata. Duk mutumin da zai kawo wa matasa ci gaba muna tare da shi. Duk mutumin da zai kawo mata ci gaba muna tare da shi. Wannan ciyaman Anas Hashin ɗin nan, ni ɗin nan na ɗebi mata na kai masa, ya koya musu gyaran famfo. Yanzu mata an samu mata wanda suka iya gyaran famfo, saboda akwai gidajen da gidan matan aure ne wanda bai kamata maza su shiga su ce za su yi musu gyaran famfo ba. Shi yasa muka ɗauko mata aka koya musu wannan sana'a, wanda su ne za su shiga gidajen matan aure su dinga gyaran famfo. Wannan ci gaba mutumin nan ikawo.
Kun bincika kun ga yadda wancan abubuwa ke gudana, anya ko ba kamar da akwai wata ƙasa ba?
Na je na gani da idona, na je na ga matasa da ya yaye, na ga matasa da yake koya sana'a, na ga mata wanda yake koya ma sana'a. Ya kawo ci gaba. Mai girma gwamna, ka ja irin waɗannan mutane a jiki. Masoyanka ne, masoyanka ne wanda suke ba da tallafi wanda ba a sani ba. Kuma ka gaya mana, ka ce duk mutanen da muka ga suna kawo maka ci gaba, mu kawo maka su, mu sanar da ku, saboda aka a tallafa masa. Shi wannan ciyaman ana sashi shugaban masu gyaran famfo na jihar Kano.
Hajiya Hannatu No Shekin kenan daga APC karamar hukumar Kumbotso. Har yanzu dai muna karamar hukumar Kumbotson, inda muka jiyo Tijjani Inuwa Wailari na jawabi yayin wata ziyarar bawa shugaban karamar hukumar haƙuri bisa aikin hanyar nan da ta tashi daga Sheka zuwa Na'ibawa.
Mai girma ciyaman, kai wa Allah, ka dubi Allah, ka yi haƙuri da duk wannan abin da aka yi, aikin nan ka yi iya ƙoƙarinka, ba buƙatar mu ce maka wai a'a a zo ai kaza ai kaza, saboda duk abin da za ka yi kayi aka yi. Duk ƙoƙarin mun san ba samun aiki har a ce gwamnati ta sahale an yadda za a aiki a guri ba ƙaramin aiki ba ne. An yi wannan aikin, mun san an yi abin da aka yi, kuma yanzu aka zo aka samu matsala, waɗansu waɗanda mun san mu da kanmu abin da suka zo yi mun san ba haka ba ne. Saboda haka a yi haƙuri, zancen wancan aiki da ake zancen kilomita 1 dama mu mun ce ba masu. A ƙyale mana shi, a kai shi wani wuri a yi indan al'umma ake yi. Wannan shi ne za a iya yi wanda zai ishi al'ummar da suke area.
Saboda haka fatanmu shine da Allah da Annabi a yi haƙuri, a zo a duba, a yi mana aikin nan kamar yadda aka yi alkawari. Kuma insha Allahu mu daga namu ɓangaren a yanzu dama ma abin da ka sani ne, insha Allah mu masu biyayya ne ga wannan gwamnati, kuma insha Allahu za a same mu muna da biyayya a duk abin da aka zo da shi. Mutane da yawa za su yi mamaki ban fiye shiga ma irin mu'amala ta siyasa ko in mutum yana mulki ya zo in ta faman zuwa wurinsa. To amma a tsari na wannan gwamnatin mun san tun lokacin da aka fara, tun kafin a zaɓe ta, mun san da gaskiya ta zo, kuma ba a ba mu kunya ba. Abin da muke expecting shi ake yi ko ina. Wallahi ba ni da mukami a ƙaramar hukuma, amma mutane kan tako har gidana su mun godiya. Wani abun ma sai in sun garin godiya nake cewa menene su gaya mun, sannan sun ciya manye musu. Saboda haka alhamdulillahi a ci gaba da yi, kuma mu wannan abun da muka zo mun san insha Allah ba za mu ji kunya ba. Wannan hanya da muka zo nema, in Allah ya da za a tabbata da cewa duk abin da aka yi ma an gyara. Chief of staff muka yi magana da shi, shi yake gaya mun ga situation na abubuwa, kuma in Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu mu tabbata cewa duk abin da ka zo da shi na ɓangaren mu, mu ma mun shige gaba, mun nuna maka mu ma ɗan halak ne a cikin mu'amalan nan. Allah ya sa kuma abin da muka zo nema Allah zai huci zuciyarka ciyaman, a tabbata an koma, in ma da an kai aikin nan wani guri a dawo mana da shi a yi mana.
Tijjani Inuwa Wailari kenan, wanda kammala jawabinsa ke da wuya ne kuma muka jiyo shugaban karamar hukumar takun Botso Honorable Hassan Garba an kauye Farawa na nasa jawabin.
Mun roƙi wannan aiki a lokacin da babar mu ta zo wannan ƙaramar hukuma saboda sanin muhimmancin wannan aiki. Wataƙila saboda al'ummar wannan yanki sun gaji da neman wannan aiki ba su samu ba, ba ma a rubuto mana ba. Ba wanda ya rubuto mana, amma kullum abin da muke faɗa shine kai shugaba baka buƙatar ka jira sai al'umma sun zo sun gaya ma damuwarsu. Ba buƙatar ka yi da kanka ka baza kunnuwanka wurare daban-daban dan ka ji menene matsalolin su, ka ɗauki wanda za ka iya kai musu. Shine amfanin yin abokan aiki, ake mataimaki, ake sakatare, ake kansiloli zaɓaɓɓu, a yi naɗaɗɗu, a yi masu taimakawa, a yi kwamitoci, saboda kowa inda yake shugaban ƙaramar hukuma ne. To dukan mu haƙƙin al'umma ya dawo kanmu na je mu leƙa mu gano me suke buƙata, ko da ba su nema ba, in dai mun san za su suna son wannan abu, to akwai haƙƙi a wuyan mu in dai za mu iya mu yi wannan abu. Wannan shine tsarin da muka ɗauka. Mafi yawan aikin da muka yi a shekara ɗaya kaso 80% ba a nema ba, amma kuma al'ummar suna buƙatar wannan abun, sun nema, sun nema, sun gaji. Kuma wannan aiki ba shakka mun sa shi a gaban muna so mu yi, kuma da amincewa mai girma gwamnati. Kuma duk wani ƙa'ida ta aiki da ake bi, tunda shi aikin gwamnati kamar da muka faɗa a rediyo daki daki ne, akwai abubuwa na due process da dokoki duka mun yi, mun buga wannan aiki ko mun yi tallansa saboda yan kwangila. To tun 30 watan 1 muka buga wannan aiki bayan mun gama bin ƙa'idoji cewar wanda suke da sha'awar za su yi aiki yan kwangila, tunda ba kake zaɓar kowane ɗan kwangila da kaga dama ka bawa aiki ba a tsarin doka. Sai ta ƙarshen kwalta har zuwa Zaria Road wata ta kai kusan kilomita 5, kaɗan ne babu kilomita 4.5. An yi kwamiti a ma'aikatar ƙananan hukumomi da KNUPDA da Karma domin zuwa a bi wannan aiki tare da ma'aikatanmu, domin a zuwa aiki tare domin a fidda farashi na gaskiya da za a aiki. Wannan shine bil na wannan aiki gaba ɗaya da aka yi, wanda a ƙarshe an yi komai an gama. Abinda aikin nan zai lashe shine kuɗi naira miliyan 557,457,603. To duk wannan process da aka bi muna a stage na ƙarshe, wanda abin da ya rage yan kwangilar da suka rubuto suna da sha'awa a zo abu ka'ida, abu gwamnatoci a duba a ga wanda ya cika ka'ida a rubuta a bashi aiki. Isa da muka je wannan unguwa har muka fara yin mutane albashi. Allah cikin ikonsa shi dan majalisa bai shawarce mu ba, kuma bai magana da mu ba, duk all this while bai yi magana ba, sai kawai muka gan shi a hoto a wannan guri ya hau kan.
Shugaban karamar hukumar Kumbotso kenan Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
Hangen dala ba shiga birni ba.
To baki dai kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasa da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.